Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo ɗauki muna biɗar jincira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda ka samu taimako daga gun Allahu gashi nan.
Lallai.
Dauda ka samu takara da masoya naka gamu nan.
Lallai.
Dauda ka samu nasara, fitila mun ganta gata nan.
Lallai.
Dauda kai ne muke kira, ka amsa kiran mu gashi nan.
Lallai.
Manya ka zarce kankanin zaki, ka waiwayo ta nan.
Lallai.
Su tare can ka fito ta nan, sun je can ka tsaya a nan.
Lallai.
Dauda Lawal Dare, wasu sun jefa mu damuwa.
Lallai.
Sun karya Zamfara, kuka ya kasa ɓoyuwa.
Lallai.
Mata suna gudu, yara sun samu ɗimuwa.
Lallai.
Birni ka samu karbuwa.
Lallai.
Ƙauye ka samu karbuwa.
Lallai.
Ka zama uba ka zam uwa.
Lallai.
Ga kwangirba ka karyuwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Kuri'ar mu ta kace Dauda, domin ka zo da gaskiya.
Lallai.
Hadari ya zo shirin ruwa, kai za ka riƙe ɗawainiya.
Lallai.
Sabon gwamna Lawan Dare, Allah ya baka juriya.
Lallai.
Bashi ya biya na kwalliya, a dare aka samu safiya.
Lallai.
Kore mana masu wankiya, ka raba mu da 'yan hayaniya. Wani na Dauda ya fito.
To jama'a masu kallon mu, sauraron mu, mun iso wajen wani matashi wanda wani abun al'ajabi cikin kimiyya da ilimi da Allah ya hore mashi na zamani da na ilimi, za mu ce har da na ilimin Alkur'ani, don babu ilimin Alkur'ani da na boko da suka haɗu ba irin wannan kimiyya ta ƙere-ƙere. Da farko dai bari mu ji sunan wannan matashi, ko me sunanka?
Sunana Manan Salihu Ibrahim, unguwar Gwaza Gusau.
Da Hausa muke buƙata, me sunanka da Hausa?
Salihu Ibrahim.
Na kaman shekarar ka nawa?
Shekara ta 15.
Akwai wata makaranta da kake, wacce makaranta kake karatu?
Wadda nake karatu unguwar Gwaza Gusau.
Na to ga kayayyakin ƙere-ƙere mun zo mun cimma iri daban-daban. Da farko za ka yi mana bayani da mi da menene ka ƙera, ko me manufarka game da wannan ƙere-ƙere?
Na fara ne manufar ƙere-ƙeren ga don samun ci gabana da ci gaban uwayena da ci gaban 'yan uwana musulmai da musulunci da musulmai. Domin don haka ne Allah ya ban wannan baiwa wadda zan yi don Allah ya ƙara buɗo man hanya wadda zan iya taimakon 'yan uwana da musulunci da musulmai. Domin na fara ne don in ga manuhata ƙudurina, na cimma ƙudurina wanda zai kai sabon gwamna zan iya yi mai mota ta wadda yaka zuwa kamfe da ita.
Me sunan motar da ka ƙera?
Sunanta ita ce Bazamfara. Ita ce motar da yaka zuwa.
Da mi da me take yi ne ita Bazan?
Ita motar tana tafiya ne, kuma tana da haske, kuma tana sakin waƙa, kuma tana da abun ga upstairs inda zaka hawa sama.
Kamar gidan sama.
Eh, kuma kana da tafin wai tana da carpet inda zaka shiga, inda direba da wanda zaka shiga ciki. Kuma tana da janareto wanda za a kunna wata gare ta.
To sai To me bi mata fa?
Ita ko wannan ina da kuma jeep tashi wadda ka iya shiga da ita daga nan har sunan gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, wanda Allah zai nuna mana ran Litinin za a miƙa mai hand over ta karɓar gwamnatin jihar Zamfara.
To sai me bi mashi fa?
Shine wannan jirgi, shi kuma domin shi nashi ne don Allah ya nuna mai lokacin da ya gama ko an miƙa mai hand over, shi adda jan biro wanda da ya ce a yi za a yi, in ya ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Kuma zai iya kuma shi jirgin za a zuwa waɗanda sun karame mu a jihar Zamfara, 'yan bandit masu rashin zaman lafiya, domin shi ne za a shiga cikin na'ura Don a nemo su duk inda suke, inda za su zuwa a fatauce su, a gama ƙarshen su. Domin shi ne muka fata gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare, Allah Ubangiji ka ba shi ikon in ganin ƙarshen matsalar tsaro ta jihar Zamfara.
Ita mai bi mata fa?
Ita ko agwagwa da buje mun yi su ne domin don ya taimaka ma al'umma talakawa matasa da aikin yi. Wayannan insha Allahu idan gwamnati ta zauna normal, zai yi wa budget ɗinsu wanda zai rarraba ma matasa don su samu don su dogara da kansu.
To ita ɗayan fa?
Ita ko katafila domin na yi ta ne don lokacin da za a fara aikin titi, ya zamanto duk za a aikin titi da ita za ta fara zuwa ta gini kwalbati wadda hanyar ruwa da damana ta sauka su zanke wucewa.
To idan da wannan saƙonni da wannan fa ita kuma guda?
Ita ko na yi ta ne domin na yi kwaikwayon irin wadda irin ranar tsawa idan an ka rantsar da gwamna zai shigowa cikinta ya yi rali ya kalli al'umma ta wanda na zo domin shi.
To yanzu idan da wannan faifan bidiyo sabon gwamna mai zuwa zai gan shi, wane irin farin ciki kuma me kake fatan ya yi maka?
Ni ina fatan ya taimaka man ya abin ga ya sa ni hanyar da zan yi karatu domin wayan ga ɓangaren ƙere-ƙeren da na kai.
To yanzu da yake za a ci gaba da bukukuwa, ina ga daga nan kila har rana ya ce. Daga cikin bukukuwan da mai girma gwamna mai zuwa, kana ga idan ya ga wannan bidiyo kana roƙon ya gayyace ka domin ya zauna da kai ka mai bayani irin yadda kai mana bayani?
Ina fatan haka, kuma sannan ina ƙara roƙo akwai irin mu da yawa cikin faɗin jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya, muna fata a taimaka mana domin mu yi karatu ya zamanto muna ƙerawa na gaske domin dan al'umma su wadatu da su.
Wace makaranta kake sha'awa inda shi mai girma gwamna ya zo gwamnati zai iya ɗaukar nauyin ka kai?
Ina abun ga irin Ingila haka ko abu ga ko China inda aka fannin ƙere-ƙere. Ina fatan Allah ya ba shi ikon da zai taimaka mana.
Matasa 'yan uwanka waɗanda sun bige da ƙwallo da sauran wasanni ba su da irin wannan kimiyya na ƙirƙire-ƙirƙire, wani saƙo gare ka gare su nan gaba?
Ina da saƙo da su, ina saƙo da su domin su ma Allah ya ba su hikimar da za su yi su ma su samu sana'ar da za su riƙewa su dogara da kansu. Da hankalinsu ya dawo domin gare su.
To muna godiya, bari mu koma watakila wajen shi mahaifi. Mun tattauna da shi wannan haziƙin yaro matashi ɗalibi kuma mai neman sanin makamar aiki wanda ya yi roƙo ga gwamnatin jihar Zamfara mai zuwa bisa ya baje kolin kimiyya da ƙere-ƙeren shi da Allah ya hore mishi ga hazikancin zababben gwamnan jihar Zamfara His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya ƙera mishi wasu abubuwa. Na farko ya yi nuni cikin nishaɗi ko in ce ya isar da saƙo a ilmance, ga motoci da keke napep don ƙarfafa matasa, ga sha'anin gyaran hanya da ya dame mu na kece jihar Zamfara, ko hilin jirgi wannan katafila za ta yi aiki, manyan hanyoyinmu na jiha da muka so a rataya wannan a raya wannan katafila za ta yi aiki. Uwa uba har da bikin karɓar mulki, ga mota can, ga bazan fara wadda ta yi yaƙi wadda sadda duk 'yan adawa suka ganta suna laɓewa, ita ce ta yi yaƙi ta yi gwagwarmaya aka yi nasara. Shin baba, duk wannan kimiyya da Allah ya hore ma ɗanɗanka ya kake ji a rayuwarka?
Ni sunana Ibrahim Usman Mai Albasa. An haife ni a unguwar Gwaza. Ni mahaifin nan aka haife ni unguwar Gwaza.
Me suna yaron nan?
Sunan shi Salihu Ibrahim. Salihu Ibrahim yana makaranta nan Gamman Secondary School unguwar Gwaza. Yanzu yana SS2 zaman da ake yanzu. Abinda an jin daɗi na game da wannan ƙere-ƙere da ya yi, abu ne wanda yake duk mahaifi wanda yake mai hankali ya ga abun ɗan ɗan shi ya yi abu na cigaba to zai ji daɗi. Sannan kuma ya so kuma ɗayan wasu su ma su bi wannan hanya wadda za su dogara da kansu. Sannan ina farin ciki ga gwamna mai zuwa shine Dr. Dauda Lawal Dare. Muna fatar idan Allah ya sa ya karɓi mulki zai taimaki mutane irin yadda ya kamata gwargwadon hali. Muna mashi kyakkyawan fata duk sa'ad da zai hau To Allah shi bashi ikon jagoranci, kuma Allah shi bashi masu shawara na ƙwarai.
Mafi akasari akan ɗora alhaki ga ku iyaye na rashin ƙarfafa ma yara su tafi makaranta, musamman waɗanda Allah ya hore ma irin wannan baiwa suka ƙirƙiro da irin waɗannan dabaru, maimakon a ƙarfafa musu, ko da za a ce gwamna zai haɗu da shi ya tallafa. Shin kai alƙawarin za ka ƙarfafa musu kamar yadda yake da sha'awar ba ma a Najeriya ba har a ƙasashen waje zai yi karatu domin ya zama jekada na
Da izinin Allah ni ina da wannan sha'awar ta in ga yaro na ya samu ilimi irin yadda ya kamata. Muna fatar Allah ya ba gwamna Dauda Lawal Dare damar da zai ba wannan da yaro dama ya je koma ina ne ya yi karatu, ko Najeriya ma ne ko ma a waje, da izinin Allah in Allah ya yarda.
Domin a ƙarfafa
Domin a ƙarfafa mashi. Eh, domin a ƙarfafa mashi.
To kana da wani saƙo?
To saƙona kamar zuwa ga gwamna kenan ko? To To kamar saƙona zuwa ga gwamna shine, saƙona shine idan Allah ya sa ya kama madafan iko, Allah muna saƙona gare shi ya kula da talakawa, ya kula da talakawa da sauran ɗaiɗaikun jama'a na jihar Zamfara da ma kewayen jihar Zamfara.
Kowa dai.
Muna fatar Allah ya bashi iko ya taimaka ma mutane gwargwadon hali irin yadda ya kamata. Allah ya bashi iko.
To mun gode sosai.